To abinda muke so kudan kara a nan gurin, darasin gaba mu yi magana akan tafarki guda ɗaya na warware sihiri. Baya mun faɗa alamominta a warware, kuma mun faɗa a dunkule. A dunkule shine kowane irin cuta, sai dai kaga sunan za ta bambanta, amma illa ta sihiri ne. Kamar mun faɗa X, mun faɗa mutum yana da kanjamo, amma ainihin ko kanjamon ta ina ne ya zo masa? Ta sihiri ne, aljanu ne suka ɗauko masa, amma kuma baya da wani alaƙa da zai janyo masa wannan kanjamon. Mun faɗa satin da ya gabata. Sannan kuma ya zai kawo maka illar rashin kusatan iyali, kuma ba wani abu kaci ya zama haka ba, ba wani abu ka sha ya zama haka ba, sihiri ne kawai ya zauna a kanka. Haka yana faruwa. Kaga ko baka sha'awanta ma kwata-kwata, baka sha'awanta, amma an da za ka kalli 'yan mata a waje ka ji kana sha'awa, amma ita idan ka biyo ta gida baka sha'awanta, yadda ka san namiji dan uwanka haka kake ji. Sihiri ne. Yufarriquna bainal mar'i wa zawjihi. Mun fada. To wanda muka ce wanda shi an yi auren ma ya so ya warware tsakaninsu, ya yi raba tsakaninsu, ya zaka ga idan an ce za su yi auren, dole zai iya yadda zai kar a yi auren nan. Shi ya sami nashi babba shine ya warware, ya raba tsakanin ma'aurata. To yau za a yi aure, zai zo ya ce to ya kamata a je a yi gwaji kafin a yi aure. To wajen gwaji zai je faɗa ya cuta, wallahi, kuma ba aljani ne kawai, ba kuma ba da wannan cutan. Shi yasa na muka kawo shawara satin da ya gabata, idan har ya zama sai ka yi gwaji, to ka je kai addu'ar kariya, musamman kuma na safe da yamma. Addu'an safe kai, sannan kai addu'an kariya, ka tofa wani Qur'ani ka a ruwa ka sha, kai wanka kafin ka je kai gwaji. Taba'an wallahi kana zuwa gwaji zaka baro wani abu daban, ba kamar san daga ina ta taso ba, amma shaidan ne ya farriqu bainal mar'i wa zawjihi. Tabbas yana faruwa haka. Don kuma na kawo muku labarin wanda ma haka ne ya faru da shi. Yana faruwa, ba haka kawai ba kawai ka je za ka yi gwaji zai kawo maka wani illa, waya ce maka ko kuma kana da lafiya ka garo kamar barewa fa, waya akwai sikila, sikila ma wai SS kake da shi. Kaga kana da SS, ita mata da SY, kaga an kun hado ba za ku haifa ba sai SS sallah. Sai ka je kamar wahayi ne daga sama aka yi. Wa rabbil kaba, kuma shaidan ne ya muku wannan din, ya ɗauko muku wani jini kawai aka yi test na wani ne madama ya kawo ya za aka yi test, sai aka ce da kai ne, an haramta maka. Akwai wanda aka maka labari an yi test sau biyu sau uku, ya zo ya yi magani kwana kana sai ya zama kuma ce ashe sihiri ne, aka gwada ba komai. Duk wannan yana faruwa, duk yana faruwa, sharrin shaidan ne. Karka.